Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 29 ga Agustan 2018 ne tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Kwankwaso ya ƙaddamar da takarar ne a otal ɗin Cida da ke yankin Utako a babban birnin tarayya Abuja. Da fari dai ya so gudanar da gangamin ne a dandalin Eagle Square, amma sai mahukunta suka hana shi. A cewarsu wurin ya yi kusa da sakatariyar gwamnatin tarayya, don haka taron zai iya ja cunkoso kasancewar ranar aiki ne. A taron na Cida otal ɗin ma dai sai da ya kawo tsaiko ga zirga-zirgar ababen hawa a yankin Utako. Kuma Kwankwaso ya shaida dubunnan masu jajayen hulunan da suka hallara cewa zai kawo kyakkyawan sauyi idan ya samu nasara. Sai dai kuma a ranar 7 ga Oktoban 2018, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai samu nasara a zaɓen fidda gwani ba, domin kuwa shi ya zo na huɗu a cikin 'yan takara 12. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne ya zo na ɗaya da ƙuri'a 1,532, yayin da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya zo na biyu da ƙuri'a 699. Shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki shi ya samu matsayi na uku da ƙuri'a 317. Shi kuma na huɗu Rabi'u Kwankwaso ya samu ƙuri'a 158. Sai a ranar 29 ga watan Maris na shekarar 2022 ne ya fice daga jam'iyyar PDP domin komawa NNPP. A ranar 8 ga Yunin 2022 ne kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.